تكذبون. قالوا ربنا أعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وقال لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خالدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 2 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, daidai da 12 ga watan uku, shekara ta 2024. Za mu ci gaba a tafsirin Suratu Yasin daga aya ta 6, insha Allah. Kuma karatun ma yau yana ɗauke da bayani akan alamar tsira. Allah ka samu dace da ita. Allah maɗaukaki ya yi rantsuwa a farkon wannan sura akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin manzannin Allah. To sai ya bayyana dalilin rantsuwarsa, a dalilin aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato Allah ya bayyana dalilin rantsuwarsa, wato shine tabbatar da cewa Annabi yana cikin manzannin Allah. Sai da Allah ya rantse ya tabbatar da cewa Annabi Muhammad yana daga cikin manzannin Allah waɗanda suke kan tafarki madaidaici. To nan daga aya ta 6 sai Allah ya bayyana mana dalilinsa na aiko manzon Allah. Ya ce, liyunzira qauman. Allah maɗaukaki ya bayyana dalilin da ya sa ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matakin farko. Saboda aiko manzon Allah yana da matakai, yana da matakai guda biyu. Mataki na farko shine litunzira qauman ma unzira aba'uhum. Mun aiko ka saboda ka yi gargaɗi ga mutanen da ba yi gargaɗi ma iyayensu ba, fahum gafilun, saboda haka suna cikin gafalta, wato gafalallu ne. Abinda Allah yake cewa ya aiko Annabi Muhammad a mataki na farko, mataki na farko ya yi gargaɗi ga Larabawa. Shine Allah yake cewa, litunzira qauman ma unzira aba'u, waɗanda ba a yi gargaɗi ga iyayensu ba. Kaga su ne Larabawa. Abinda yake nufi, wannan ya taho a Suratul Juma'a, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah shine wanda ya aiko a cikin ummiyawa. Wato Allah shi ya aiko ma jama'ar da ba su da karatu, ba su da rubutu. Allah maɗaukaki ya turo musu manzo daga cikinsu. Kaga ba'asa, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum. An turo manzo daga cikinsu. Sai wannan shi ya nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin al'ummiyun, su ne jama'ar da ba sa karatu, ba sa rubutu. Wannan mataki na farko ne. Amma in ka dubi Alƙur'ani, za ka ga ɗaya matakin na aiko Annabi Muhammad. Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ga Larabawa kadai ba. Wannan ya faɗa mana a Suratul A'raf, aya ta 158: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. Ka ce, ya ku mutane, ni manzo ne na Allah zuwa gare ku baki ɗayan ku. Haka nan a farkon Suratul Furqan, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Kaga kenan Allah ya aiko Annabi saboda ya zama mai gargaɗi ga duniya gaba ɗayanta. A matakin farko, wato shine an turo Annabi saboda ya yi gargaɗi ga Larabawa. To amma tun kafin ma Allah ya yi bayani game da amsar da Larabawa za su bayar, sai ya tabbatar mana ƙaddararsa. Me ya ce?
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Allah ya ce, laqad haqqal qawlu ala aksarihim. Haƙiƙa kalma ta alƙawarin azaba ta tabbata akan mafi yawan Larabawa. Fahum la yu'minun, saboda haka ba za su yi imani ba. Kaga tun Allah bai bayyana ma wato bayanin yanda saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kasance ga jama'arsa ba, Nan take Allah madaukake ya nuna cewa mafi yawa ba za su yi imani ba. Me ya dalilin mafi yawa ba za su yi imani ba? Saboda kalmar Allah ta tabbata a kansu. Wannan wace kalma kenan? Ita ce ake kira alkalimatul kauniyya. Alkalimatul kauniyya ita ce alkawarin Allah. Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 10 76, yake cewa inna hadha huwa al-kauni, da Allah maɗaukaki ya ce laqad haqqal qawl, haƙiƙa kalma ta tabbata ala aksarihim, akan mafi yawansu. Wace kalma? Sai ce wannan kalma ita ce ake kira al-kauni, alladhi la yakhruju minhu shay'un an mashi'atihi, babu wani abin da yake fita daga nufin Allah da kuma ikon Allah. Saboda haka duk abin da ka gana aukuwa a duniya, nufin Allah ne, tsarin Allah ne. Wannan tsarin na Allah dama can Allah ya riga ya hukunta shi. Saboda haka ba yadda za a yi al'amari ya canza. Idan Allah ya hukunta za ka yi imani, za ka yi imani. Idan Allah bai hukunta imanin bawa ba, to ba zai taɓa imani ba. To wannan hukunci ne na Allah. Shi ko Allah ba a tuhumarsa don me yayi kaza, sai dai mun tabbata Allah bai zalunci. To Allah ya tabbatar tun daɗewa wannan kalma ta azaba za ta tabbata akan mafi yawan 'yan uwan Larabawa, su ne wato 'yan uwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yasa tunda Allah ya kaddara, babu abin da zai canza shi. Wannan za ka ga misalinsa ta hujjoji kamar guda bakwai a cikin Alkur'ani. Na ɗaya da zai taho a ƙarshen wannan sura, yana daga cikin abin da sura take karantarwa: inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Idan Allah ya ce kasance, to an gama. Wannan kalmar ita ce ake kira alkalimatul kauniyya, da ita ce Allah yake samar da halitta, yake kaddara komi. Sannan na biyu, a suratu Yunusa: kazalika haqqat kalimatu rabbika alal ladina fasaqu annahum la yu'minun. A suratu Yunus Allah ya ce kalmar Allah ta tabbata kan fasikai. Kalmar Allah ta tabbata kan fasikai. Idan kalmar Allah ta tabbata kan fasikai, wato kalmar azaba, to sai Allah ya ce annahum la yu'minun, ba za su yi imani ba. Saboda haka yasa zaka ga fasiki al'amarin imani ya gagare shi, yayi yayi abin ya gagara, saboda Allah ya riga ya hukunta sai ya mar azaba. Amma idan Allah ya kaddara zai tuba, zaka ga ya tuba. Na fasikai kenan. In ka dawo game da kafirai kuma fa, Allah maɗaukaki ya faɗa a suratu Gafir aya ta 6: wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika alal ladzina kafaru annahum ashabun nar. Kalmar Allah ta tabbata kan kafirai. Wace kalma? Kalmar azaba. Sai Allah ya ce to sai sun tabbata yan wuta. Kaga kamar yadda Allah ya magana kan fasikai a suratu Yunusa, haka ne ya magana akan kafirai a suratu Gafir, haka ne kuma a suratu Zumar, wanda nan kam Allah ke ba da labarin abin da zai auku a filin hisabi. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Kaga kenan a lahira kafirai za a samu mala'iku da suke musu tambaya kafin su shiga wuta. Ƙofar jahannama gashi an bubbuɗe ta, to akwai masu tsaron jahannama. Waɗannan masu tsaron jahannama suke tambayar su: alam ya'tikum rusulun minkum, ashe wasu manzanni ba su zo daga cikin ku ba, yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Allah mahaliccinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna gargaɗin ku game da haduwar wannan rana? Kalu, za su ce bala, ƙwarai masu wa'azi sun zo sun faɗa mun ji. Sai suka fa hujja da wancan kaddara ta Allah: walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Kalmar azaba ta riga ta tabbata kan kafirai. To wannan shi yake suratu Sajida aya ta 5: walau shi'ina la'atayna kullu nafsin hudaha.
Allah ya ce da mun so da mun ba ma kowane rai shiriya. Inda Allah ya so, duk duniya da babu kafiri. Sai ce a bai yi nufin hakan ba, walakin haqqal qawli minni, akwai kalmar alkawari da ta tabbata daga wurina. Me kalmar? La'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ya ce sai na cika aljanna da kuma jahannama, sai na cika jahannama da mutane da kuma aljanu baki ɗaya. Allah ka saba mu ba ne. Wannan alkawari ne na Allah. Haka na suratu Hud aya ta 119, walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin. Inda Allah ya so, da duk duniya ɗan adam babu rabuwan kai, da kanmu ɗaya ne. Haka Allah ya ce, illa man rahima rabbuka, yake cewa wala yazaluna mukhtalifin ko. Amma ɗan adam ba za su gushe ba, za ka ga kawunan suna ta rabuwa, ana samun rabuwan kai. Illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Allah ya halicce su, khalaqa qauman lil ikhtilafi. Akwai mutanen da Allah ya halicce su kawai saboda su yi saɓani. Saboda haka zaka ga wani mutumin duk iya ƙoƙarin ka na ayi sulhu ba zai sulhu ba, saboda shi halitta ne da Allah ya yi saboda saɓani. Wa qauman lirrahma, wasu mutane kuma Allah ya halicce su don rahama. Zaka ga wani mutumin gaba ɗaya mugunta ba ta gare shi, ba shi da wata aniya banda taimakon bayan Allah da alkhairi. Wannan hikimar Allah ne. Me dalili? Allah ya ce tammat kalimatu rabbika, kalmar alkawarin Allah ta riga ta cika, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, sai na cika jahannama da mutane da kuma aljanu baki da. Allah ka tsare mu. Wannan shine yake daidai da ayan nan ta 7 ta suratu Yasin. Dama su bakwai ne a cikin Alqur'ani. Laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun. Allah ya ce wannan kalma ta alkawarin Allah ta riga ta tabbata akan mafi yawansu, saboda haka ba za su yi imani ba. Da farko kenan Allah yana ce mana ya rantse shi ya aiko Annabi Muhammad zuwa ga Larabawa a matakin farko. Su ne mutanen da dama can ba samu gargaɗi gare su ba, sun gafalta. Dama ba a samun gafili sai mutumin da wa'azi bai samu shi. Duk sa'ilin da mutum ya nisanci wa'azi, to zai gafalta. Me Allah ya ce a gaba?
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Tunda Allah maɗaukaki ya kaddara cewa da yawa ba za su yi imani ba, to hanyar imanin ma sai Allah ya datse ta. Allah ka tsare mu. Domin idan Allah ya hukunta mutum ba zai imani ba, hanyar da zai samu imanin ma Allah yana toshewa. Saboda haka sai ce inna ja'alna fi a'naqihim aglalan, mun saka ƙunƙumi a wuyansu, fahiya ila al-azqani. Saboda haka wannan ƙunƙumi ya riƙe wuyarsu zuwa ga haɓansu. Wannan yana ta bayanin Ibn al-Asiri da yake cewa kamar yadda ake ma bayi a zamanin da, ja'ala fi yadihi wa unuqihi al-ghulla, za a kawo kunkumi sai a sa wuyan da hannu sai a haɗe su. Yace wa huwa al-qaidul mukhtassu bihim, wato wani wato abin ɗauri ne wanda yake banta ga ainihin bayi, haka ake mutane da. Anna aydiyahum musaqa ila a'naqihim, za a ɗago hannuwa sai a haɗa da wuya sai a ɗaure kuma da ƙarfe. To kaga mutum ba zai iya fita ba. To haka Allah yake ma mutanen banza a ranar tashin kiyama, kamar yadda ake ma bayi idan an kama bawa a haɗa wuyansa da hannuwansa a ɗaure. To don haka kalma ta muqmahu da Larabci, abinda ake cewa al-muqmahu huwa rafi'u ra'sahu, idan mutum ya ɗaga kai saboda an kawo hannunsa an haɗa da wuyan aka ɗaure, saboda haka sai ya zama kansa yana kallon sama, bai iya ko sun da kai. Shi sa Allah ya ce wa hum fa hum muqmahun, saboda haka kansu na sama, ba su iya kallon ƙasa, bare ma su ga wani abin da zai zama shari'a gare su. To wannan Allah yana mana bayanin abin da ya yi makafirai. To amma idan ka karanta wannan ayar a wasu tafsiri, ba wasu littafan tafsiri, Za ka ga da yawa malaman tafsiri suna ba da labari, suna cewa Qurayshawa lamma aslamatul ansar, lokacin da musulman Madina aka samu mutane daga garin Madina sun musulunta, wannan labari da ya so ga mutanen Makka, manyan gari, hankalinsu sai ya tashi, sun damu saboda kasancewar mutanen Madina sun karɓi addinin musulunci. Kaga kenan su mutanen Makka sun ƙi karɓar addinin musulunci, amma kuma ga musulunci yana yaɗuwa a waje. To wannan sai ya tada hankalinsu. Ya tafaqama amru rasulillah, suka ce lallai al'amarin manzon Allah dai yana daɗa ƙarfi. Saboda haka sai suka ce ya kamata a yi taron manya. Sai suka yi taro inda ake kira Darun Nadwa. Dama suna da wani wurin haduwansu. Wannan taro da aka yi, sun yi ne ta shawaru fi amri rasulillah, don su yi shawara game da al'amarin manzon Allah. Wa kana ru'usuhum, manyan gari suna gurin, kamar Utuba da Utuba ibn Rabi'a da kuma ɗan uwansa Shaiba ibn Rabi'a da Abu Jahl bin Hisham da Abu Sufyan da ma wasu manyan gari suna da yawa. To a lokacin da aka haɗu, Iblis yana da labari, saboda haka shi ma sai ya zo, amma bai halarci wannan taron a surarsa ta asali ba, sai ya rikida ya zo a surar wani tsoho daga yankin Najd. Yasa ka gana cewa tsohon Najd, saboda ya fito ta yankin Najd. Da ya taho suka gan shi, kamanninsa babu laifi, ya ce yana buƙatar shi ma ya shiga wannan taro. Aka ce bismillah, zo. To lokacin da suka shiga wannan wurin taron, Abu Jahal sai ya ce wallahi la ushiranna alaikum bi ra'ayin ma ara ghayrahu. Ni zan ba ku shawara, ita wannan shawara ba na ganin akwai wata shawarar da ta fita. Inni ara an ta'khudhu min kulli batnin min Quraish shabban nasiban wasiqan fatiyan. Abinda nake gani ya kamata a yi shine a zaɓa daga kowace ƙabilar Qurayshawa, daga kowane tsatso na Qurayshawa da Larabawa, a samu saurayi mai ƙarfi lafiyayye. Sun mai yu'ta kullu fatan minhum sayfan sariman. Waɗannan matasa idan aka haɗa su, kaga kowane tsatso akwai mutum guda, sannan kowace kabila akwai saurayi guda da yake wakiltanta. To sai a ba ma kowane saurayi takobi. Abinda za a yi, sai su je ƙofar ɗakin Annabi, summa yadribunahu darbata rajulin wahidin. Idan Annabi ya tashi fitowa, sai gaba ɗaya su kai mishi sara. Fa idza qatalu, to idan sun kashe shi a wannan lokaci, kaga ba za a ce mutum guda ne kashe ba, tunda waɗannan matasa suna wakiltar kowace kabila, kowane tsatso daga cikin tsatson Qurayshawa. Don haka idan aka yi haka, tafarraqa damuhu bainal qaba'il kulliha, kaga jinin Annabi zai rarrabu a tsakanin kabilu gaba ɗaya. Shi sai Abu Jahal ya ce wala azunnu hadha al-hayya min Bani Hashim yaqawuna ala ardi Quraish kulliha. Ba na tsammani zuriyar Banu Hashim su kadai za su iya yakan Larabawa gaba ɗayansu. Saboda haka ƙarshen ta ne, wa innahum iz ra'aw zalika qabilu al-aqla, ƙarshen ta za su ce to a biya mu diya kawai, tunda dai an riga an kashe shi, to kuma sun tabbata ba za su iya yakan Larabawa gaba ɗayansu ba. Ƙarshen ta za su ce a ba mu diyar kisan Muhammadu. Ya ce fato addi Quraishu diyata. Saboda ka kaga Larabawa gaba ɗaya sai su haɗa diyar su biya diyar Muhammadu, kaga an huta kenan. To a nan Iblis la'anahu Allah sai ya ce sadaka hadal fata. Dama yana ɗakin taron. Iblis ya ce kaga wannan saurayi, shawarar da ya bayar ta yi gaskiya ne. Kaga shi Iblis ya goyi baya, saboda haka wannan shawarar ita ce ya kamata a ɗauka. Wa huwa ajwadukum ra'ayan, duk ra'ayin da kuka bayar babu ra'ayin da ya kai na wannan saurayin kyau. Saboda haka sai Iblis ya ce alqawlu ma qala, ni ina goyon bayan abin da ya faɗa. La ara ra'ayan ghayrahu, ba na ganin akwai wani ra'ayi da ya dace a ɗauka illa wannan. Wa tafarraqu ala qawli Abi Jahl wa hum mujtami'u wa hum mujmi'una lahu.
Saboda haka sai aka tashi a wannan ɗakin taron, an gama mitin. Wannan ita ce shawarar da aka ɗauka, an yi ijima'i a kanta, fahimta ta haɗu. Wannan ita ce shawarar da za a ɗauka. Don haka kowace ƙabila ta turo saurayi guda, ko kowane tsatso na Ƙuraishawa su ba da saurayi guda ƙarƙarfa, a ba shi takobi, su zo su kwana a ƙofar manzon Allah, yana fitowa a fili kansa a sassare Annabi sallallahu alaihi wasallam. To nan fa'ata Jibrilu annabi, sai mala'ika Jibrilu sai ya zo ga Annabi Muhammad, wa akhbarahu bidhalika, sai ya ce kaji kaji ga abin da kafirai suka yi shawara a kai. Wa amara, don haka abin da nake umurtan ka, Allah tabita fi mabja'ika, kar ka kwanta a makwancin da ka saba kwanciya a yau, alladhi yabitu fihi. Fa azina Allah lahu inda zalika. Daidai wannan gaba shine sai Allah ya aiko ma Annabi izini akan yayi hijira bil khuruji ila Madina. Manzon Allah yayi umarni ga Sayyiduna Ali bin Abi Talib an yanama fi mabja'ihi. Sai manzon Allah ya ce masa, Sayyiduna Ali, zo ka kwanta a makwanci na. To Sayyiduna Ali ya kwanta. Wa kala, ya ce masa, ittashih bi burdi hadhihi, ka lulluɓa da wannan mayafin nawa, fa innahu lan yakhlusa ilayka minhum amrun takrahuhu. Kar ka damu, babu wani abin da za su iya yi wanda za su cutar da kai. To Sayyidina Ali ya kwanta a shimfiɗan manzon Allah. Thumma kharaja an-nabi, shi kuma Annabi sai ya fita. A lokacin da Annabi ya fita, su waɗannan matasan har sun riga sun haɗu, sun riga sun haɗu a ƙofar manzon Allah. To amma da Annabi ya tashi fita, fa akhadha qabdatan min turabin, sai Annabi ya ɗebi damƙin ƙasa. Fa akhadha Allahu absarahum anhu, ɗibar damƙin ƙasan da yayi, sai Allah ya riƙe idanun waɗannan matasa, ba su iya ganin manzon Allah. Faja'ala yanshuru turab ala ru'usihim, manzon Allah yana buɗe ƙuran akan fuskokinsu, a kawunansu, yana karanta wannan aya da muka karanta, inna ja'alna fi a'naqihim aglalan fa hiya ila al-azqani fa hum muqmahun. Manzo Allah yana karanta wannan aya yana buɗa musu, wama ba babu wanda ya gan shi. Saboda haka sai ya tafiya shi, ya tafi wannan kogo, shine min Saurin, wanda yake jikin dutsen Saur, da shi da Sayyidina Abubakar. Ya bar Sayyidina Ali bi Makka hatta yu'addi anhu al-wada'i. Sayyidina Ali shi zai biya masa ajiya da jingina da aro da sauransu wanda aka kawo manzon Allah, allati kanat indahu wa kanat alwada'i'u tuda'u indahu, saboda ana kawo ajiya, mutane sukan kawo ajiya su ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, li sidqihi wa amanatihi, saboda gaskiyar manzon Allah. Kaga kafirai sun yarda Annabi mai gaskiya ne, Annabi mai amana ce. Saboda ka sai a kawo amana a bashi, a kawo ajiya a bashi. To tun da zai yi hijira ya bar gari, kaga akwai buƙatar a mayar wa mutane kayan su. Batal mushrikuna yahrusuna Aliyan fi firash Rasulillah. Kafirai suka kwana suna tsaron ƙofa, sun ɗauka Annabi yana ciki, ashe ai Sayyidina Ali ne. Yahsabuna annahu an-nabiyyu, suna zaton Annabi ne, ashe ba Annabi ba ne. Falamma asbahu, gari ya waye, saru ilaihi, suka shigo. Fara'au Aliyan, sai ga Sayyidina Ali. Fakalu, suka ce, aina sahibuka, ina mutuminka? Wato suna nufin ina Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala, sai ya ce wasu, la adri, ni ba sani ba, ba san inda yake ba. Faqtasu atharahu, daga lokacin aka fara neman wa zai kamo Annabi ya zo da shi, ana ta bin sawun shi. Wa arsalu fi talabi, aka tura mutane ta wajen neman sa, aka sa kuɗi ga duk wanda ya kawo Annabi da rai ko a mace. Wannan labari da malaman tafsiri gaskiya ba ne, wannan labarin ba gaskiya ba ne, kuma za ka same shi a littafin tafsiri. Saboda haka wani in zai bar gida ma ya samu lakani, saboda haka sai ya ɗebi ƙasa yana bugawa, yana tafiya, yana karanta wannan aya. Hadisin bai inganta ba. Za ka gani a takhrij kitab Fiqh Sira na Muhammad al-Ghazali, Hadisin ɗari da shafi na 163. To ai akwai abin da ma zai nuna maka cewa labarin bai inganta ba, domin abin da hadisin ya nuna, ai kafin Annabi ya fito Allah ya makantar da idanunsu. Kafin ya fito Allah ya makantar da idanunsu. To tunda Allah ya makantar da idanunsu, me ma'anar a ce Ali zo ka kwanta? Kaga akwai tuka da warwara. Allah ya riga ya makantar da idanunsu, Allah ya hutar da Annabi, ya hutar da Ali. Kaga ba ma'anar Ali ya zo ya kwana a shimfiɗar manzon Allah, tunda Allah ya riga ya hutar da shi. Kaga kenan ba ma'ana. Idan saboda ya biya, ya mayar da amana ne, ai ba sai ya kwana a gidan manzon Allah ba. A matsayin wakili yana gidansa, zai iya biyan, zai iya kai hakokin mutane, yana wakiltar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka wannan ba gaskiya ba ne. Al-Imam al-Baghawi ya ce wannan ayar da muka karanta, inna ja'alna fi a'naqihim aglalan, Allah maɗaukaki ya ce mafi yawan su ba za su yi imani ba. Dalili kuwa saboda mun sanya kunkumi a wuyansu, muka hada da hannuwansu ya zo ga haɓa, Allah ya ɗaure, saboda haka ba za su iya sunkuyawa bare ma su ga shiriyar Allah ba. Saboda haka sai al-Imam Bagawi ya ce wannan ayar Allah ya kawo ta ne ala tariqil misli, ana ba mu misali, ala tariqil masali. Allah yana buga misali ne, ba wai hakika haka Allah ya musu ba. Wato idan ka ga mutum ya kasa imani, to a Allah ne ya hukunta ba zai imani ba. Allah ya haɗa hannuwansa da wuyansa ya ɗaure ta inda duk wata alamar shiryar ba za ta zo gare shi ba. Walam yakun hunaka gillun. Al-Imam Bagawi ya ce babu wani kunkumi wanda aka sa a wuyan kafiri, ba wai an sa kunkumi na zahiri ba ne. Wannan misali ne Allah ya bayar. Misalin da Allah yake nufi, mana'nahum anil imani, mun hana su ba za su yi imani ba, bimawani'a, akwai abubuwan da muka saka musu a halittarsu wanda zai hana su su yi imani din. Faja'ala al-aghlala masalan lidhalik. Saboda haka sai Allah ya ba mu misali da kunkumi da ya kawo, tunda Allah ya ce mafi yawan su ba za su yi imani ba. Me yasa ba za su yi imani ba? Allah yana cewa ai mu ne muka kaddara wasu abubuwa da za su hana su imani. Don haka in ka dubi aya ta gaba, nan ma Allah maɗaukaki ya ba da misali, ya ce:
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Waja'alna min bayni aydihim saddan, ta gaban su mun sanya abin da yake kange su anil haqqi, daga gaskiya, wa min khalfihim saddan, ta bayan su ma mun sanya abin da yake kange su daga gaskiya. Fa aghshaynahum, sai muka lulluɓe su. Kaga Allah ya tsara gaba, ya tsara baya, ya rufe saman su. Fa hum la yubsirun, dan haka ba su iya ganin shari'a. Wato Allah yana cewa idan ya hukunta halaka ga bawa, to duk wata hanyar tsira, duk wata hanyar shari'a ba ta samuwa gare shi. Saboda haka yasa ya ce ma Annabi:
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Wa sawa'un alaihim, Allah ya ce ma Annabi, daidai ne gare su, a anzartahum, shin kayan su gargaɗi, am lam tunzirhum, ko ma baka yi musu gargaɗi ba? Allah ya ce la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Me yasa ba za su yi imani ba? Wancan kalma dai alƙawlu din, alƙawarin Allah, Allah ya riga ya hukunta cewa ba za su yi imani ba, saboda haka ba za su yi ba. To menene alamar samun tsira? Sai Allah ya ce:
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Allah maɗaukaki ya ba da alama ta tsira, Allah ka samu dace da ita. Inna ma tunziru man ittaba'a dhikra, wanda zaka iya gargaɗi gare shi ya amfana shine mai bin wa'azi.
Wa khashiya ar-rahman bil ghaibi, wanda ke tsoron Allah a fakaice, mai tsoron Allah a ɓoye, mai neman wa'azi. Kaga abubuwa guda biyu Allah ya faɗa. Fa bashirhu bi magfiratin, sai ka masa albishir zai samu gafaran Allah, wa ajrin, zai samu lada, karimin, mai karimci. Allah ka samu dace da wannan siffa. Saboda haka Allah ya bayyana mana alamomin shari'a guda biyu ne. Inna ma tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahman bil ghaibi. Wannan ayar ita ke nuna maka shin kana tare da alamar tsira ko halaka. Idan kana tare da alamar tsira, to za ka ɗauki abubuwa guda biyu ɗin nan. Man ittaba'a dhikra, za ka ga mutum yana neman wa'azi da kanshi. Idan aka ce mutum yana neman wa'azi da kanshi, zai iya kashe kuɗi saboda ya je ya ji wa'azi a wani gari, zai bar sana'a saboda ya je ya ji wa'azi da kansa. Idan ma yana zaune ne, za ka ga ya fifita jin wa'azi a kan kiɗa. To wannan shi ake nufi da ittiba'u zikiri, mutum yana bin zikirin shi kansa. Idan babu alamar shari'a ga mutum, za ka ga bai sha'awar wa'azi, baya sha'awar wa'azi. To abu na biyu shine a samu da tsoron Allah kuma a ɓoye, domin ko da kana bin wa'azi, to idan baka tsoron Allah a ɓoye, to wannan bin wa'azin naka shi ma bai da ma'ana. Da abubuwa guda biyu ne: taqwallahi fil ghaibi, yani khashyatuhu fi sirri. Ka ji tsoron Allah a lokacin da kake wajen da ba mai ganin ka sai Allah. Idan har kana da wannan siffa, to akwai alama za ka tsira. Wannan shine malamai suka ce abubuwa guda biyun nan su ne dalilu kamalil imani. Duk mutumin da ya samu guda biyun nan, to imaninsa ya cika, imaninka ya ƙosa, imaninka ya riƙa, ya zamanto kana bin wa'azi sannan kuma kana tsoron Allah a ɓoye. To wannan shi ke sa Allah ya gafarta ma bawa a ranar tashin kiyama. Ai shi yasa in ka dubi ƙarshen aya, Allah ya ce fa bashirhu bi magfiratin, kai wa mutumin nan albishir da samun gafara. Inda za ka kai farkon Suratul Mulk, aya ta 12, ai abin da Allah ya ce: innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, me yake a gaba? Lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wanda zai ji tsoron Allah a ɓoye shi kadai, babu kowa, ya ji tsoron Allah, Allah ya ce to ka masa albishir, akwai gafara, akwai lada. Kaga a ƙarshe a can Suratul Mulk Allah ya ce lahum maghfiratun wa ajrun kabirun. A nan Suratul Yasin fa Allah ya ce fa bashirhu bi maghfiratin wa ajrin karimin, wanda ke nuna maka mutum zai samu martaba. Wannan idan aka ce malada alkarim a duk Alqur'ani, to ana nufin aljanna ne. In dai kaga Allah ya ce zai maka sakayya, sakayyar sai ya haɗa ta da kalmar karama, to babu shakka wannan sakayya aljanna ce. Allah ka samu dace da ita. Don haka yasa in ka dawo Suratu Qaf za ka ga amsa, aya ta 31 zuwa 35. Allah ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'idin. Za a matso da aljanna ga masu kiyaye Allah, ba ta da nisa a ranar tashin kiyama. Haza ma tu'aduna, sai a ce kun ga aljannan nan, ita ce dama aka yi ta muku alkawarinta, likulli awwabin hafizin. To sai aka ce suwaye aka yi musu alkawarin aljanna? Man khashiya rahmana bil ghaibi, wanda ya ji tsoron Allah a ɓoye. Ashe kaga kenan da Allah ya ce ajirin karimin a Suratu Qaf, sai ya tabbatar mana gidan aljanna ne. Waye yake samun gidan aljanna? Alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi. Wannan shine zuwa Suratul Mulk. A Suratul Yasin fa, man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaibi. A Suratul Qaf, man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa jaa bi qalbin munibin. Ashe kaga sakamakon wanda ya ji tsoron Allah a ɓoye ita ce gidan aljanna. Babu ko shakka, ka samu gafara, ka samu gidan aljanna, abubuwa guda biyu. Allah ya ce udkhuluha bi salamin zalika yawmul khulud.
Ku shiga gidan aljanna, kuma wannan rana ce ta dawwama. Sai Allah ya ce lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Duk abin da suke so akwai shi a gidan aljanna, sannan kuma muna da ƙari. Idan ma zuciyarka bata ma ba, to Allah zai baka abin da kake so. Wannan yasa aka samu addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin hadisi da aka samu waɗanda suke tabbatar da addu'o'in da manzon Allah yake a sallah, bai fashi, bai barin su. Wannan ya zo ta riwayar Ammar bin Yasir. Wannan ya zo ta riwayar Ammar bin Yasir, hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 304, da kuma Sahihu Abi Dawud. A wannan hadisi Ammar bin Yasir ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya bihi. Ammar bin Yasir ya ce Annabi yana wannan addu'a a sallah, baya barinta. Allahumma bi ilmika al-ghaibi wa qudratika, Allahumma bi ilmika al-ghaiba wa qudratika ala al-khalqi, ahyini ma alimta al-hayata khayran li, wa tawaffani idha alimta al-wafata khayran li, wa as'aluka khashyataka fi al-ghaibi wash-shahadati wa kalimat al-ikhlas fi ar-ridha wal-ghadab. Wannan addu'ar manzon Allah bai barin ta, kamar yadda Ammar bin Yasir ya faɗa. Kuma addu'a ce da ya kamata a ce mutum yana yin ta a sallah, saboda duk sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin gabatar da wannan addu'a. Tana daga cikin addu'o'in manzon Allah wanda ya kamata a ce musulmi ya riƙe babu fashi. Ka samu tsoron Allah a ɓoye, don ba kowa da ke da wannan siffa ba, sai wanda ya samu kamalul iman, wanda imaninsa ya cika, to shine wanda zaka samu yana tsoron Allah a fakaice, yana tsoron Allah a goye, ba wai a gaban mutane kawai ba. To shi yasa Annabi yake wannan addu'a. In ka dubi bayanin Ibn Taymiyyah da ya kawo a littafin Majmu' Fatawa, yana mujallal na 16, shafin 172, ya ce yuqalu inna ma yuhadhdhiru man yaqbal wa inna ma yantafi'u bil ilmi man amila bihi. Wato abin da aya take karantar da mu, inna ma tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahman bil ghaib. Waye wanda wa'azi yake amfana sa? Sai Allah ya gaya mana alamomi guda biyu. Na ɗaya, mutumin da yake bin wa'azin. Idan kaga kana sha'awar ka ji wa'azi, har ma za ka iya cire kuɗi ka saya, ko za ka nemi aro ka sa, za ka iya ɗaukar lokaci kana sauraron wa'azi, to akwai alamar shari'a tare da mutum. Idan zuciya ta bushe, mutum ba zai sha'awar hakan ba. Za ka ga ko da karatun Alkur'ani aka sa, za ka gyangyaɗi ya kama mutum, yana son ya yi bacci, bai son wannan wa'azin, yana Allah Allah a kashe. Amma idan ka ga mutum yana bin wa'azi, to akwai alamar tsira tare da shi. Allah ka samu dace da shi. Sannan kuma tsoron Allah a ɓoye. Don haka yasa shi Alkur'ani idan ka bi shi yana zama shiriya gare ka. Idan ka juya mar baya, sai ya zamanto dalilin halaka gare ka. Shi yasa Alkur'ani ba a juya masa baya. Alkur'ani da'iman mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewar yana kusantarsa ba nisantar shi ba. Shine bayani Ibn Taymiyyah ya ce wa inna ma yantafi'u bil ilmi man amila bihi. Waye wanda ilimin sa yake amfana sa? Shine mutumin da yayi aiki da ilimin sa. Faman istama'a alquran fa amana bihi wa amila bihi. Idan mutum ya saurari Alqur'ani, yayi imani da Alqur'ani, yayi aiki da Alqur'ani, sara min almuttaqin. To sai mutum ya zamanto cikin masu kiyaye Allah. Allazina hum hudan lahum, waɗanda suke Alqur'ani, allazina huwa hudan lahum, wanda Alqur'ani yake zama shiriya gare su. Wa man lam yu'min bihi, wanda bai yi imani da Alqur'ani ba, walam ya'mal bihi, ko kuwa ya yi imani da Alqur'ani amma baya aiki da shi, sai Ibn Taymiya ya ce lam yakun minal muttaqin, ba zai zama cikin masu kiyaye Allah ba. Wa lam yakun mimman ihtada bihi, ko ba zai zama cikin waɗanda suka samu shiriyar Allah ta Alqur'ani ba. Saboda haka yasa Allah yake cewa qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifaa'un والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم أمى. Kaga kenan Allah ya tabbatar mana shi Alqur'ani yana zama shiriya ga masu imani, yana zama waraka Ga masu imani. Amma waɗanda ba su yi imani ba fa, sai Allah ya ce fi azanihim waqrun, a kunnuwansu Allah ya saka wani abu ya toshe. Wa huwa alaihim ama, sannan kuma shi Alqur'ani ta gaban su ba sa iya ganin shi saboda sun makance. So kaga kenan an toshe kafan sauraro, sannan an toshe kafa na gani wanda zai iya zama dalilin shari'a ga bawa. Allah ka tsare mu. To me aya ta gaba ta ce?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Allah yana tabbatar da cewa ya gama komi, saboda kai sa ya ce inna nahnu nuhyil mauta, lallai mu ne muke raya matattu, wa naktubu ma qaddamu wa asarahum, mu muke rubuta abin da suka gabatar, wa asarahum, da kuma guraben da suka bari. To sai Allah ya ce wa kullu shay'in, kowane abu, ahsaynahu, mun kiyaye shi, an ƙididdige shi, an rubuta shi, fi imamin mubin, a cikin littafi mai bayani, wato shine littafin Lauhul Mahfuz. Kaga Allah ya tabbatar komai ya karkare kafin mahalittar duniya. Wanda zai zama shiryayye Allah ya riga ya rubuta, wanda zai zama tobatacce Allah ya riga ya rubuta. Wanda shine Ibnu Kasir yake cewa naktubu a'malahum, abin da Allah yake faɗa a nan, muna rubuta ayyukan yan adam allati basharuha bi anfusihim, aikin da kai da kanka, kayi sallah, kayi azumi, to aikin da kai da jikinka Allah yana rubutawa. Wa asarahum allati asaruha min ba'dihim, to akwai kuma aikin da ba da jikinka kai ba. Kamar misali, ka taimaka an gina masallaci, saboda haka ana ta sallah a masallacin, kaga wannan gurbin ka ne, saboda haka sai Allah ya ta rubuta maka lada bayan ka mutu. Fa najzihim ala zalika aidan, aikin da kai da jikinka an baka lada. Sadakatul jariya da ka bari, ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka gyara wata gada, ka taimaka ma gidan marayu ko wani abu, matuƙar wannan abin yana gudana a bayan mutuwarka, to Allah yana rubuta maka ladan ana kai maka. Shi ne sai Allah ya ce to kuma wannan ma kar ka ɗauka Allah bai san shi ba, komai Allah ya riga ya rubuta a Lauhul Mahfuz dama can kafin ma Allah maɗaukaki wannan abin ya kaddara aukuwansa. To babu shakka wanda ke nuna cewar shi Allah iliminsa ya gabaci dukkan komai, ko da shike shi ya turo manzanni, amma Allah yana da sanin waɗanda za su yi imani da kuma waɗanda ba za su yi imani ba. Wannan kalma ta imamun mubin tana nufin Allahul Mahfuz. Don haka a cikin Alkur'ani zaka ga Allah ya kawo sunan Lauhul Mahfuz da kalmomi daban-daban, ko dai a kira shi alkitabul maknun, ko a kira shi al-imamul mubin, ko a kira shi Allahul Mahfuz, ko a kira shi al-zikru, ko alkitabul mubin. Wannan duka ya zo a cikin Alkur'ani, akwai dalilai. Kamar misali a Suratul Hajji: alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ardi inna zalika fi kitabin. Illa iyaka ya ce fi kitabin, yana nufin Allahul Mahfuz. Wannan yana cikin littafi. Sai Allah ya ce inna zalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wa ta'ala. A Suratu Fatir aya ta 11, Allah maɗaukaki ya ce wa ma tahmilu min unsa wa la tada'u illa bi ilmihi wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wa la yunqasu min umrihi illa fi kitabin. Nan ma kitabun kawai ya faɗa, yana nufin Lauhin Mahfuz. Nan ma kuma Allah ya ce inna zalika ala Allah yasir. A Suratu Tauba aya ta 51, qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Saboda haka cewa ma kataba Allah, kaga yana nufin me? Allahul Mahfuz, yana nufin ma qaddarahu Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka dubi labarin Annabi Musa alaihi salam a lokacin da ya je ga Fir'auna, Fir'auna ya masa tambaya, fama balul quruni ula, ina labarin zamunan farko? Saboda an yi mutane dubun dubata, miliyoyi sun yi rayuwa sun mutu, ina labarin su? Kala sai ce ilmuha inda rabbi fi kitab.
Sanin waɗannan yana wurin Allah, kuma yana cikin wani littafi. Kaga dai Allah yana ta cewa kitabun kitabu, la yadillu rabbi wa la yansa. Saboda haka yasa duk inda kaga Allah madaukake yana kawo kalmar alkitab, Ibn Qayyim Jawziya ya ce wannan ma'anarsa bi anna Allah kataba ma sabaqa bihi ilmuhu min maqadir al-khalaiq ila yawm al-qiyamati fi al-lawh al-mahfuz. Al-lawh al-mahfuz shine wanda Allah madaukake ya rubuta duk abin da zai auku, kaddara ta halitta. Wa huwa al-kitabu alladhi kataba fihi dhalika tilka al-maqadir. Duk abin da Allah ya kaddara sai ya rubuta kafin abin Allah ya halicce shi, qabla an yakhluqahum, wa huwa mustawdi'un mashi'atahu azza wa jalla. Idan ana cewa Allah yana da nufi, babu shakka Allah yana da nufi. Ina za a samu nufin Allah? To sai a nemi Allahul Mahfuz. Wannan littafin a nan ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rubuta manufofinsa. Saboda haka duk abin da Allah ya yi nufin zai auku yana cikin Allahul Mahfuz. To Ibn Qayyim Jawziya yake cewa kuma wannan babu wani saɓani a tsakanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajma'a sahabatu wa tabi'una wa jami'u ahli sunna, da sahabbai da tabi'ai da dukka masu aqidar sunna sun yarda da cewa Allah ya riga ya san wanda zai yi imani nan gaba, kuma Allah ya san wanda ba zai yi imani ba. Saboda haka kafin ma a ci gaba da bayanin manzancin Annabi Muhammad, sai da Allah ya tabbatar ma annabi wannan maganar. Allah yana yin ta ne da annabi, ya ce, ya kai Muhammad, ka sani ba kowa zai yi imani da kai ba, mafi yawansu ba za su bi ka ba. Me ya dalili? Saboda na riga na yi alkawari, akwai waɗanda makomarsu wuta ce, wanda Allah ne ya alkawarin haka. Don haka yasa ya kaddara waɗannan makomarsu wuta ce, ba za su yi imani ba. To nan sai Allah ya kawo mana misali ga mutanen Makka. Me ya ce?
وضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
To sai Allah zai ba da misalin maganar da ya faɗa, tunda Allah maɗaukaki ya riga ya tabbatar ba kowa zai imani ba. Yace mafi yawan su ma ba za su yi imani ba. Me ya dalili? Saboda ya kaddara. To sai ba da misali, zai ba mu annabi misali da wannan hukuncin da ya yi. Shi ne ya ce wadrib lahum masalan, ka kawo musu misali, ashabal qaryati, mutanen wani ƙauye, iz ja'a al mursalun, a lokacin da manzanni suka je ma mutanen ƙauyen. Wato wannan labarin da Allah zai bayar, Allah yake gaya ma Annabi Muhammad ya karanta wannan labarin gawa ga mutanen Makka. Don aka ce lahum, kai tsaye ana magana ne da mutanen Makka. Wato Allah yana ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karanta musu wannan misali, ka karanta musu wannan misali, liya'tabiru bima hadasa. Tana yiwuwa wannan labarin ya zama abin lura ga mutanen Makka, tana yiwuwa dalilinsa su samu tsira daga halaka, bisababi kufrihim, daga wannan kafirci da suke yi. Kaga wannan misali ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da shi ga manzon Allah. A wannan misalin da Allah ya kawo sai ya zama to ya shafi mutane kashi uku. Na ɗaya, shi kansa manzon Allah, wannan misali ne gare shi. Wato wannan misalin da za a bayar karantarwa ne, darasi ne gare shi, cewar Allah ya aika ma wata alƙarya manzanni, ba mutum ɗaya ba, manzanni. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai shi kadai Allah ya aika garin Makka ko? Ashe kaga wannan abin lura ne da farko ga shi kansa manzon Allah, abin lura ne gare shi. Allah ya aika wasu manzanni ga mutanen wata alƙarya. Waɗannan manzanni guda uku ne.
Arsalahum Allah li ashabil qarya liyasbira kama sabaru. Wato farko sai Allah ke gaya wa annabi, mun aika ma wata alƙarya manzanni, waɗannan manzanni sun yi haƙuri, to kai ma yanda muka aike ka, ka zama mai haƙuri. Kaga sai ya zama karantarwa ga manzon Allah. Wa masalan li ashabi Muhammad, sannan su kansu sahabban annabi Muhammad, wannan labarin da za a bayar shi ma darasi ne gare su. Kaga labarin zai zama darasi ga manzon Allah ya koyi haƙuri, labarin zai zama darasi ga sahabban manzon Allah. Liyaqtadu bi hadha ar-rajul al-mu'min alladhi ja'a min aqsa al-madina. An samu wani durunci sai dai karɓa addinin Allah. Saboda ka wannan ya zama misali ga sahabban manzon Allah, kada tsoron halaka ya raba mutum da gaskiya. Kada ka yarda tsoron zaka halaka ya raba ka da gaskiya. To amma inda tafsirin yake, kamar in ka dubi littafai yayin da suka kawo tafsirin wannan labari da Allah madaukake ya ba mu a nan, za ka ga labarin ya samu fahimta kashi uku. Na ɗaya, cewa Allah Maɗaukaki yana ba mu labarin Annabi Isa alaihi salam ne. Zamanin Annabi Isa alaihi salam, ba'asahum ila Madinati Antakiya. Zamanin Annabi Isa alaihi salam yana tura almajiransa suna shiga garuruwa suna wa'azi. To sai ya tura wasu mutane guda biyu zuwa ga wata alƙarya da ake kiranta Antakiya. Wannan alƙaryar a yanzu tana ƙasar Turkiya. Wannan alƙarya tana nan har yanzu, amma tana ƙasar Turkiya. To za ka gani mafi yawan malaman tafsiri, mafi yawa akasarin malaman tafsiri suna cewa wannan ya auku ne a zamanin Annabi Isa alaihi salam. I'tamadahu aksarul mufassirin wa qaddamu fi tafsirihim lil ayat. In dai zaka buɗe wannan gurin a littafin tafsiri, to akasari zaka tarar da wannan labarin ne. Wace alƙarya ce? A ce maka sunanta Antakiya. Wannan alƙarya tana birnin, tana ƙasan Turkiya. Zamanin Annabi Isa alaihi salam ya tura almajiransa mutum biyu suka je wannan gari suka yi wa'azi. Shi ne Ibn Kasir yake cewa huwa alladhi lam yuzkar an wahidin min mutaakhir al-mufassirin ghayruhu. Wannan labarin shine ma wanda zaka samu duk malaman tafsiri na baya banda na farko, zaka ga wannan labarin haka suke ɗauka akan cewa labarin Annabi Isa alaihi salam ne. Saboda haka zaka gan shi a littafan tafsiri, tafsirin Ibn Kasir, tafsirin al-Imam Bagawi, tafsirul Kashshaf, tafsirin Ibn Juzayyin shine at-Tashil. Zaka gani a tafsirin Irshadul Aql Salim na Abu Su'ud. Kusan akasarin malaman tafsiri wannan labarin suke faɗa, suna cewa labarin yana da asali daga Qatada fi ma balagahu. Al-Imam Qatada tabi'i ne. To shi al-Imam Qatada shi kansa labarin ba shi da wata hujja ingantacciya da ta jingina wannan ga manzon Allah, illa dai an samu daga al-Imam Qatada yana cewa dhukira lana anna Isa ibn Maryam ba'atha rajulaini min al-hawariyin ila Antakiya. Labari ya iso gare mu cewa Annabi Isa alaihi salam ya aiki biyu daga cikin hawariyawa, kasan almajiransa su ake kira alhawariyun. Ya aike su birnin Antakiya, wanda a lokacin tana yankin Rum, kamar yadda a yanzu ake cewa tana cikin Turkiya. Fakazzabuhuma, da ya aika almajiransa guda biyu, sai mutanen wannan alkarya suka karyata almajiran. Fa'azzahuma bisalisin, saboda haka sai Annabi Isa ya ƙarfafa da almajirinsa na uku. Kaga kenan an samu almajirai mutane uku. To babu shakka wannan zaka gani a tafsirin al-Imam Tabari, wanda shine asali wanda ya rawaito labarin bi isnadihi a littafin tafsirin Jami'ul Bayan game da ita wannan aya.
القرية إذ جاءها المرسلون.
أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث. Allah ya fara aika manzanni biyu.
Mutanen gari suka karyata waɗannan manzannin, sai Allah ya ƙarfafa da manzo na uku, likai takuna alhujjatu alaihim ashadda. Me yasa Allah ya ƙarfafa da manzo na uku? Saboda hujja ta fi ƙarfi. Fa atau ahlal qarya, saboda haka waɗannan manzanni sai suka zo wannan alƙarya ta Antakiya, fadahum ila Allah wahdahu, suka kira mutanen garin zuwa ga Allah, su bauta ma Allah shi kadai, wa ibadatihi la sharika lahu, su bauta ma Allah shi kadai, kada su yi shirka da Allah. Fa kazzabuhum, sai suka ƙaryata su. Mutanen garin sun ƙaryata manzannin guda uku. Fa atau ala rajulin fi nahiyatil qarya, to za su bar garin, sun je ƙarshen gari, sai suka haɗu da wani mutum fi zar'in lahu, yana cikin gonarsa yana aiki. Fasa'alahum ar-rajulu man antum, mutum sai ya tambaye su, ko kuma daga ina? Suka ce nahnu rusul rabbil alamin, mu manzanni ne na Allah mai iko da duniya gaba ɗaya. Arsalana ila ahli hadhihi alqarya, Allah ya aiko mu ga mutanen wannan alƙarya, nad'uhum ila ibadati llahi wahdahu la sharika lahu, mu kira su su bauta ma Allah shi kadai. Abin da ya kawo mu nan kenan. Kaga sun mar bayani. To sai wannan mutum ya ce, a tas'aluna ala zalika ajran, shin ana biyan ku lada ne idan kun isar da saƙon Allah? Suka ce a ba mai biyan mu lada. Fa alqa ma fi yadihi, saboda ka sai ya jefar da gumaka, sai ya karɓi addinin da suka kawo. Shine sai Ibn Taymiyya ya ce wa hadhal qawlu huwa sawabu, wannan magana ita ce gaskiya. Wa anna haula al-mursalin kanu rusulan lillahi qabla al-masih. Ibn Taymiyya ya ce waɗannan manzanni da Allah ke ba da labarin su a suratu Yasin, ai sun zo kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam. Kaga kenan sun riga Annabi Isa zuwa. Wa annahum kanu qad ursilu ila Antakiya, an aike su, babu shakka sun tafi birnin Antakiya. Wa amana bihim Habibun Najjar, kuma Habibun Najjar wannan kafintan ya gaskanta su. Fahum kanu qabla al-masihi, saboda ka sun kasance ne kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam. Walam tu'min ahlul Madinati bir rusul, amma mutanen garin ba su gaskanta waɗannan manzannin ba. Me ya faru? Bal ahlakahumullah, sai Allah ya hallaka su. Saboda ka Allah ya hallaka mutanen garin saboda me? Ba su yi imani ba, ba su yi imani da saƙon da Allah ya turo waɗannan manzanni da shi ba. Shi ne sai ce walakin zanna man zanna min al-mufassirin anna al-mazkurin fi al-Qur'an hum rusul al-masih wa hum min al-hawariyyin. Shi ne Ibn Taymiyya ya ce amma sai kaga malamin tafsiri yana tsammanin Annabi Isa shi ya aike su, alhali babu hujjar da ta nuna cewa Annabi Isa alaihi salam shi ya aiki waɗannan manzannin. Zahiri Allah da kansa ya aiki waɗannan manzannin, kuma mutanen wannan alƙarya ba su yi imani ba. Da wannan fahimta ta biyu kenan. Fahimta ta biyu, Allah da kansa ya aiki wasu manzanni ga wata alƙarya. Wannan alƙarya ita ce Antakiya. Wannan ita ce fahimta ta biyu. Wannan fahimta tana da inganci, illa dai kuskuren shine danganta manzannin ga birnin Antakiya. Sai fahimta ta uku. Wannan fahimta ta uku ita ce mafi inganci a tsakanin fassarar da aka yi ma wannan labari. Wannan ita ce fahimtar Ibn Usaymin. Za ka gani a tafsirinsa a Tafsirus Samin, yana mujallar na 11, shafin 177. Ya ce hadal khabaru aw hadha al-ism wa ta'yin lam yasih an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka labarin da ya zo wanda shi kansa Ibn Taymiyya ya rinjayar ba shine mafi inganci ba. Saboda me? Saboda akwai ambaton sunan gari, shi kuma Allah bai bayyana sunan gari ba. Allah bai ce ga sunan garin ba, sannan kuma an bayyana sunan Habibun Najjar. Wannan labarin ba shi da inganci daga manzon Allah, ba shi da inganci daga manzon Allah. Ya ce wala Allahu mutalaqqan an bani Isra'il wa mawqifuna fi misli hadha alla nunkira wa la nathbuta. Me annabi ya karantar da mu? Idan an samu labari daga wajen banu Isra'il, kar a ƙaryata, kar a gaskanta.
To kaga idan ko aka ɗauko labari aka sa cikin Alƙur'ani, ai kaga an gaskanta shi. Saboda haka cewa an samu wani mutum mai suna Habibun Najjar, wannan bai inganta daga bakin manzon Allah ba. Cewa wannan alƙaryar sunanta Antakiya, babu hujjarsa imma ta Alƙur'ani ko ta hadisin Annabi Muhammad. So kaga an samu kuskure biyu kenan. Kar ka ayyana mutumin da Allah ya ba da labarinsa, kar ka kira sunan shi, domin manzon Allah bai kira ba. In ka dubi bayanin al-Imam Sa'di, shi ma al-Imam Sa'di a tafsirinsa Taysirul Karim Rahman yana fassara surat Yasin, ya ce ta'yinu tilkal qarya, mutum ya ce ga sunan garin, law kana fihi fa'ida, inda ma akwai fa'ida, la ayyana Allah, da Allah da kansa ya gaya mana sunan garin. Me Allah yake? Ka dubi aya: wadrib lahum mathalan ashabal qaryati, mutanen wata alƙarya. Wa ma kana rabbuka nasiya. Ai Allah ba mantuwa da shi ba, Allah ba ya mantuwa, bare a ce ya manta ne bai gaya mana sunan alƙaryan ba. Da saninsa, Allah yana sane, ya ce mutanen wata alƙarya. Shine sai al-Imam Sa'di ya ce inda akwai fa'ida ta wajen sanin sunan alƙaryar, da Allah zai faɗa, amma tun da kaga Allah bai faɗa ba, ba fa'ida. Sai ce fa ta'arrubu li zalika wa ma ashbahu min babi takalluf. Mutum ya yi ƙoƙari ya ce sai ya bayyana alƙaryar da Allah yake nufi, babu shakka yana cikin zakalkalewa da wuce iyaka wanda shari'a ta hana, ba daidai ba ne. Wata kallo bila ilmi, saboda in kai haka to za ka fassara maganar Allah alhali baka da hujja. Idan Allah ya ce wadda lahum ashabal qarya masalan, ka buga musu misali game da mutanen wata alƙarya waɗanda muka aika musu saƙonni, sai kai kuma ka ce to alƙaryar na ita ce Antakiya. To babu shakka mutum ya shiga cikin wani yanayi wanda ba zai samu hujja ba. Al-Imam Sa'di ya ce wani hada idza takallama ahadun fi misli hadhihi al-umur, idan mutum ya nace ya ce sunan birnin Antakiya, to idan ka ce ya baka hujja, nan zaka ga ya koma kame kame. Tajidu indahu min al-khabat wal khalat wal ikhtilat allati la yastaqiru lahu qarar. Babu inda zaka samu hujja, domin babu wanda ya kawo Alqur'ani sai manzon Allah. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba gaya mana sunan alƙaryan nan ba. Haka ma mutumin da yake cikin alƙaryan wanda ya musulunta ɗin, Annabi bai taɓa faɗan sunan shi ba. Ma na'rifu bihi anna tariq al-ilm sahih al-wuquf ma'a al-haqa'iq. Babu abin da zai tabbatar maka ka samu gamsuwa game da al'amarin Alƙur'ani sai idan kana da hujjar aya ko hadisin manzon Allah. Wa bidhalika taskun nafsu. Idan mutum yana da wannan, to babu shakka zai samu tsarkakar rai. Wa yazidu ilmu, ya samu karuwar ilimi, min haythu yazunnu jahilu anna ziyaratahu bi dhikri al-aqwal allati la dalila alaiha. Shi jahili shi yake ganin za a iya harsashe ma tafsirin Alqur'ani, wanda kuskure ne. Maganar Allah ba a mata harsashe, dole ne mutum ya tsaya ma gaskiya. In baka sani ba, baka sani ba. Amma idan akwai inganci ga labari daga manzon Allah, shikenan, la hujjata alaiha wala yahsul minha min al-fa'ida illa tashwish az-zihn. Al-Imam Sa'di ya ce ba za ka taba samu hujja da take nuna sunan alƙaryan ba. Haka kuma mutumin da ya imani, illa dai abin da Allah ya gaya mana, in ja'a al-mursalun min Allah ta'ala, Allah ya aika ma wata alƙarya manzanninsa. Saƙon shine ya amuruna bi ibadati Allah wahdahu, su yi umarni ga mutanen alƙaryan su bauta ma Allah shi kadai, wa ikhlasi dini lahu, su tsarkake masa addini, an shirki, wa yanhawnahum an shirki wal ma'asi, su hana mutanen garin shirka da kuma sabon Allah. Saboda ka ya ce iz arsalna ilaihim isnayn, mun aika guda biyu, fa kazzabuhuma, suka karyata su, fa azzazna bi salisin, sai muka ƙarfafa da manzo na uku.
Faqalu, manzannin sai suka ce, inna ilaikum mursalun, mu yan aike ne zuwa gare ku. To a nan sai mutanen gari suka samu shubuha, sun samu shubuha saboda su a tsammanin su ai Allah ba zai aiko dan adam ya zama manzo ba. Wanda zaka gani a Suratut Taghabun aya ta 6: zalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati faqalu abasharun yahdunana. Idan aka tura manzo sai mutane su ce, a dan adam mutum kamana. Fa kafaru wa tawallaw, sai suka kafirce suka juya baya. Wastaghna Allahu wallahu ganiyyun hamid. Kaga ya gwada cewar al'adar mutane ne ba sa yarda a ce Allah ya turo mutum dan adam, a ce mutum kamana shi zai min wa'azi in yarda. To Allah yakan zaɓi mutane, yakan zaɓa daga cikin manzanninsa. To me wani amsa mutanen gari suka gaya musu?
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Mutanen wannan alƙarya ba su gaskanta manzannin ba. Qalu, suka ce, ma antum illa basharun misluna, ku ba komai ba ne face mutane kamar mu. Wa ma anzala ar-rahmanu min shay'in, ai Allah mai rahama bai saukar da kauni ba. In antum illa takzibun, ku ba komai ba, ku ba kowa ba ne face maƙarya, masu yin ƙarya ga Allah subhanahu wataala. Kaga musu yadda ba kenan. Me suka ce?
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Qalu, sai suka ce, rabbuna ya'lamu, ai Allah malicinmu yana sane, inna ilaikum lamursalun, lalle mu yan aike ne zuwa gare ku, in ji manzanni guda uku suke ga mutanen wannan alƙarya din, suka ce Allah ya sani. Da mun dama mutanen sun ce a'a, ku ƙarya kuka yi ma Allah. Sai suka ce a to ai Allah ya sani, shi ya aiko mu gare ku. Wa ma alaina. Wa ma alaina illa al-balagul mubin, ba mu da wani aiki face isar da sako, wannan isarwa ko mabayyani, ba a ɓoye yake ba. Me suka ce? Kaga suka ce inna tatayyarna bikum, lalle mu muna camfatar ku, mun yi camfi da ku. La in lam tantahu, in dai ku daina ba, to duk wani sharri da ya sami mu za mu ce ku kuka jawo mana. Lanarjumannakum, kuma in ku daina ba za mu jefe ku. Wala yamassannakum minna azabun alim, kuma wata azaba mai raɗaɗi za ta same ku daga wajenmu. Kaga an kai ga barazana, sun kai ga barazana, suna nuna cewa a daina ma yi musu wa'azin. Kuma wannan shi ke nuna cewa canfi yana da asali ga kafiran farko. Saboda ka in ka dubi tarihin manzannin Allah duka, sai kaga mutanen suna yin canfi ga manzannin. Kamar misali Samudawa suka yi canfi ga Annabi Salihu alaihi salam, wanda ya zo a Suratul Namli aya ta 47: qalu tayyarna bika wa biman ma'aka, za mu yi canfi gare ka da waɗanda suke tare da kai. Kala sai ce ta'irukum inda Allah, ai abin da kuke camfin nan aiki ne wanda ke wurin Allah. Bal antum qaumun tuftanu, ku mutane ne da ake muku jarabawa. Ka san wani bai yadda za a mishi jarabawa ba, saboda haka idan asara ce ta same shi sai ya riƙa dubawa cikin matansa wanne ne ya aura ba da dadewa ba, wannan farar kafa ce. To shi kenan ba za ka faɗi ba sai ta hanyar mata, wannan ai shirka ce. To saboda haka yasa duk sa'ilin da wata fitina ta samu, to sai su ringa alakanta shi ga wani abu daban, wato shi Allah ba zai jaraba ka ba. To shi ne lokacin da Annabi Salihu ya tawo ga mutanen sa yake wasu wa'azi, mutanen Annabi Salihu suka ce a ai mu muna canfi da kai, tun da ka zo garin nan asara take biyo mu.
Saboda ka kai ba alheri ba ne. Sai Annabi Salihu ya ce, bal antum qaumun tuftanu, ku mutane ne da Allah ke muku jarabawa. Allah yana iya jarabawa ga ɗan adam, kana samu ya canza. Ka san shi mutum ya fi son kullum ya samu. To ai ko tafiya akwai hawa akwai gangara. Saboda haka idan aka samu hawa, ka bar da shi, ka bar ma Allah al'amarinsa. Kar ka riƙa ɗaukar cewa ai aure da kai ne, a'a unguwar da ka koma ko gidan da ka tare. Dan babu sharrin da ɗan adam shedan ba zai samu tunani ya alakanta fitinar Allah da ita ba. Abinda Annabi Salihu ya faɗa musu kenan. Kaga wannan Alqur'ani ya nuna mana. In ka zo tarihin Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa da ya je ga Fir'auna, mutanen Fir'auna sai da suka yi camfi ga Annabi Musa. Wannan ya zo a Suratul Araf aya ta 131: fa idza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhihi. Idan aka samu alkhairi a gari, sai Fir'auna da mutanen sai to kaga dalilin mu ne, saboda mu ne masu son zaman lafiya, saboda kai sa aka samu ci gaba. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan wani abu mummuna ya auku a gari, ya tayyaru bi Musa wa man ma'ahu, sai su alakanta aukuwar wannan mummunan abu ga Annabi Musa da mutanensa. Ce kai Musa, tun da ka zo garin nan shikenan farashin kaya ya tashi, muka shiga fari, aka shiga annoba. Sai Allah ya ce ala inna ma ta'iruhum inda Allah, ai abin da suke camfin yana wurin Allah, ai babu mai canza al'amari sai Allah. Saboda haka idan kaga an shiga wahalar rayuwa, Allah ne, ba mutum ba ne. Walakin na aksarahum la ya'lamun. Allah ya ce amma mutu mafi yawa ba su sani ba. In ka dawo kafiran Makka, haka ne suka yi canfi ga manzon Allah. Shi ma Allah ya ba mu labarin sa a Suratul Nisa'i aya ta 78: wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indika. Mutanen Makka, idan alkhairi ya zo gari za su ce wannan Allah shi ya kawo. Idan sharri ya zo gari sai su ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya kawo wannan. Yaqulu hadhihi min indika, qul kullun min indillah. Kaji inda Allah ya faɗa, qul kullun min indillah, kowanne daga wurin Allah ne. Idan kaga an samu alkhairi a ƙasa, daga Allah ne. Idan kaga fitina ta zo, daga Allah ne, jarabawa ce. Allah ba zai taɓa barin ɗan adam ba sai ya jarraba shi. Sai Allah ya ce fama li haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Me yasa mutanen nan ba sa ma iya fahimta? Ai abu ne a cikin sauƙi. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Idan musiba ta same ka, sai ka dubi ayyukanka, me kai wanda ya jawo maka fushin Allah. To saboda haka mutanen sun yi canfi ga waɗannan manzannin. Me Allah madaukake ce muna gaba? Qalu ta'irukum ma'akum.
طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Qalu ta'irukum ma'akum. Sai waɗannan manzanni uku da Allah ya tura ma wannan alƙarya suka ce ai abin da kuke camfin nan, ma'akum, yana tare da ku. Abin da kuke camfi yana tare da ku. A in zikirtu, saboda kawai an muku gargaɗi sai ya zama to bala'i ya biyo baya. Bal antum qaumun musrifun. Wannan shine amsa. Ku mutane ne masu barna, barnar da kuke ita ta jawo musiba ga ƙasa. Saboda ka ba mu muka kawo canfi ba. Kaga wannan shi ya nuna cewa duk sa'ilin da musiba ta samu ɗan adam, ya dubi aikinsa. Waɗannan ayoyin duk haka suke karantar da mu. Kamar misali, Annabi Salihu yake cewa ta'irukum inda Allah. In ka dawo ga Annabi Musa alaihi salam, Allah madaukake ce inna ma ta'iruhum inda Allah walakin aksarahum la ya'lamun. In ka dawo ga inda Allah ke bayanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul kullun min indillah. Ashe ya gwada cewar duk inda musiba ta kaga ta auku, daga wurin Allah ne. To amma tana da sababi, tana da sababi. Shi yasa suke cewa bal antum qaumun musrifun, ku mutane ne waɗanda kuka wuce iyaka. Asarfu shine tajawuzul haddi. Saboda haka idan mutane sun wuce iyaka, to musiba za ta iya zuwa.
Don haka yasa Allah yake gargaɗin mu, iyakarsa kar a kusance ta. Amma idan har za mu riƙa kusantar iyaka, to bala'i zai riƙa zuwa ga al'umma, a riƙa tunanin ai akwai wani sababi da ya kawo shi, wanda an manta laifin da ake ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga wannan shi ne abin da labarin ya tabbatar, wato Allah Subhanahu wa ta'ala ya aika manzanninsa zuwa ga mutanen wata alƙarya. Allah bai bayyana sunayen manzannin ba, kuma Allah bai bayyana sunan alƙaryar ba. Abinda Allah ya tabbatar mana, a lokacin da ya aika waɗannan manzannin, mutanen alƙaryan sun ƙaryata manzannin, har ma suka yi camfi ga waɗannan manzanni. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا